Bugun zuciya, babi na 16. Da saurin shi ya miƙa hannun shi kan kafaɗanta, ido ya zuba mata, ita ma kallon shi take cikin ido. Sun kwashi tsawon lokaci a haka, zuwa can ya sake kallon ta. "Asma'u, na sha kika ce?" Kai ta gyaɗa masa, sannan ta ce, "In dai hakan zai sa ka yadda da ni." Bata gama rufe baki ba ya rarumo bakinta, sumbatanta yake kamar zai cinye ta. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka, Dini duk ya fita a hayyacin shi. A cikin wannan hali Ummi ta riske su, babu abin da take banda salati. Cikin sauri Ma'u ta ja jikinta, Dini ko ya kasa sakinta sai ƙara binta yake yana riƙo ta. Hannu Ummi ta sa ta riƙe Ma'u tare da faɗin, "Ke Asma'u, me ya fito da ke daga tsohon daren nan?" Ma'u bata iya cewa komai ba, kanta ta sunkuyar a ƙasa. Kanta ta maida kan Dini da ya riƙe hannun Ma'u ɗaya da kyau. Ta daɗe tana kallon cikin idon shi sannan ta ce, "Auta, haka muka yi da kai?" Jan Ma'u ya fara yana ƙoƙarin shiga ɗakinsa da ita ba tare da ya ce wa Ummi komai ba, don haka Ummi ta bi su. Faɗi take yi, "Kai Auta, kana hauka ne? Sake ta mana." "Ummi, ina zuwa mana, akwai saƙon da zan bata." Rintse ido ta yi tana faɗin, "Bana so Auta, ka sake yarinyar mutane ta wuce gida, kar ka jawo mana abin magana." Daram gaban Ma'u ya faɗi, muryar Abba ta ji yana mata yawo a ka lokacin da yake cewa, "Da ki jawo mana abin magana gara na miki aure." Cikin sauri ta zame hannunta ta fara ƙoƙarin tafiya. Binta Dini ya yi da kallo, ya sake jawo hannunta sannan ya matsa dab da ita. Hannu ya sa aljihu ya ciro wata 'yar ƙaramar wuƙa a cikin ɗan gidanta ya miƙa mata cikin raɗa ya ce, "Ki riƙe wannan, ko da an yi nasarar kai ki gidan wannan ɗan tashegiyan, ina son ta zama filanki, ma'ana a ƙarƙashin filanki." Ƙara cije baki yayi ya ɗage shi sama sannan ya ce, "Da ya nemi karɓar wani abu a wajenki, ki ƙaddamar masa, kuma ki san yadda za ki yi ki fito daga gidan tun kafin a yi kiran asuba. Idan ban ganki ba zan san baki samu damar fitowa ba ne, kuma washe gari za a ɗaura miki aure. Idan haka ta faru Asma'u, bana son ki wuce kwana 3 ban ji labarin mutuwar Jamal ba. Idan kuma kin kasa, kina da number, za mu yi waya." Kuskus suka yi maganar, don haka babu mai jin su. Ummi ce ta rako Asma'u tana mai ci gaba da mata faɗan fitowa da daddare. Tana isa ƙofar gidan ta cire takalmanta ta riƙe a hannu, bakinta ɗauke da addu'a. Allah ya taimake ta mai gadin bai nan, haka ne ya bata damar shiga cikin gidan cikin sauƙi. Har ta shiga bata bayi ta yi wanka, ta fito ta yi sallah, babu wanda ya neme ta, don haka ta yi zaune ta fara aikin nata, wato kuka. Hayaniyar mutane take ji cikin raha suna wasa da dariya, zuciyarta ce, da fa haka kawai ne da yanzu ina cikinsu ina kwasan dariya. Zuwa can ta fara jin ana cewa, "Wai ina amarya ne? Ya kamata a sa ta a lalle, dare yana yi." Cikin sauri ta juya ta haye gado ta ƙudundune kanta. Wata ƙanwar mama ce ta shigo ta yaye bargon ta feshe ta da turare sannan ta rangaɗa guda. Ba Ma'u kaɗai cikinta ya kauta ba, har da na Jamal. Jin wannan guda ya tabbatar mai auren nan babu fashi. Dare ya tsala, kowa ya yi shirin bacci, amma banda Ma'u. Zaune ta yi ta rabka uban tagumi. Da misalin ƙarfe 4:30 ta fara jin wani ɗan siririn fito, haka ya tabbatar mata Dini ne, don haka ta fara ƙoƙarin neman yadda za ta yi ta fice. Waigawa ta yi ta kalli Anti Fa'iza da ke kwance a gadonta tare da yarinyar ƙanwar Mama Khadija. Bacci suke ta sha, don haka ta miƙe, daman hijabinta na jikinta, a hankali ta buɗe ƙofar ta yi waje. A harabar gidan ta ji gabanta na faɗuwa dalilin tunawa da ta yi, ai gate ɗin kwaɗo ake sa mishi, yanzu yaya kenan? Dan dakatawa ta yi, zuwa can wata zuciyar ta ce mata, "Maza ki san duk yadda za ki yi ki bar gidan nan, idan ba haka ba gobe aure za a miki da Jamal." Gwiwanta ta ji ya ƙara ƙwari don tana ganin duk duniya babu wanda ya kai ta tsanar Jamal. Ƙarasawa ta yi bakin gate ɗin, abin da ya yi matuƙar bata mamaki, a buɗe gidan yake. A hankali ta buɗe ƙaramar ƙofar ta fita. Cikin sauri Dini ya ƙaraso ya riƙe ta da duk hannuwan shi guda biyu, ido ya zuba mata, zuwa can ya ce, "Mu je ko?" Jikinta ta ji ya yi sanyi. Kowane hali Abba da Mama za su shiga idan suka waye gari ba su ganta ba, amma kuma ba za ta iya tsayawa ba haka kurum a haɗa ta da Jamal, don haka ta gyaɗa masa kai. Tafiya suka fara, amma Ma'u sai ta ji kamar an fito daga cikin gidansu. Waigawa ta yi ta kalli gate ɗin.
Bata ga komai ba saboda duhu, don haka ta juya suka ci gaba da tafiya. Sun yi kamar taku 5 suka ga an dallare su da fitilar mota mai tsananin haske. Gaba ɗayansu suka juya ganin Abba tsaye. Abin ya yi matuƙar razana ta. A hankali ta zame ƙasa tare da ɗaura hannunta a ka tana faɗin, "Na shiga uku na." Dini ko faɗi yake, "Tashi mu je Asma'u, kar ki yadda su yi nasara a kanmu, ba zan iya rabuwa ba rayuwa babu ke ba. Kin sani ina tsananin son ki." Ƙarasawa Abba ya ce tsananin tashin hankali ya ce, "Asma'u, tashi ki bi shi, ai ban san cewa ni ban isa da ke ba sai yau, don haka ba zan hana ki ki bi shi ba, amma ki sani idan kika saka ƙafa kika wuce nan wajen, Allah ya isa tsakanina da ke. Sai yanzu nake da na sanin saka miki sunan mahaifiyata da na yi, baki cancanci sunan nan ba." Dini ne ya karkace baki shi sama sannan ya ce, "To sai ka goge sunan. Maza saruwa ka goge sunan tsohuwar taka." Zara ido Ma'u ta yi. Abba ko ƙoƙarin ƙarasawa gaban Dini yake, sai da ya je dab da shi sannan ya bugi ƙirjin Dini tare da faɗin, Zaka min rashin kunya ne? Ai daman na sani kai ɗin fitsararre ne." Murmushi Dini ya yi sannan ya kalli Ma'u ya ce, "Tashi mu je." "Ku je," Abba ya faɗa yana nuna wa Ma'u hanya tare da faɗin, "Tarihi ne zai maimaita kanshi." Kallon Dini ya yi cikin ido sannan ya ci gaba da cewa, "Haka ubanka ya yi wa uwarka." Ɗan zaro ido Dini ya yi tare da zuba su akan Abba, don haka Abba ya ce, "I ka je ka tambayi uwarka Saratu ta gaya maka yadda ta yi ta same ka." Rantsa ido Dini ya yi tare da dunƙule hannuwa. Abba ko juyawa ya nufi gida, yana kaiwa saitin motar ya ce, "Jamal, sauko ka rufe min gidana." Ganin haka ya sa Ma'u ta miƙe ta bi bayan Abba a guje, yana saka ƙafa a cikin gidan tana saka tata ƙafafuwan shi ta riƙe tana kuka take faɗin, "Abba, ka yafe min." Hannu ya sa ya buge ta tare da faɗin, "Na tsane ki Asma'u, kin cire min kwata-kwata. Allah ya cire min ki a zuciyata, tashi ki bani guri, bana son ganin ki." Yana maganar ne hannun shi dafe da ƙirjin shi. Muryar Jamal ta ji yana cewa, "Yi haƙuri Abba, ka yafe mata." Jamal, ba ka ganin inda take neman tozarta ni? Bata ga darajata ba bare ta tausaya min duk irin adalcin da na mata a rayuwa. Wallahi 'ya'ya mata fitina ne, sun azabtar da ni. Cikin sanyin jiki Jamal ya ce, "Abba, haƙuri za ka yi, jarabawa ce." Juyawa Abba ya shige gida ba tare da ya ce komai ba, don haka Jamal ya juya ya kalli Ma'u ya ce, "Ke kuma tashi ki ban guri tun kafin na haɗa ki da bango." Bata bari ya rufe baki ba ta miƙe da sauri ta shige gida. Dini tsayawa yayi kamar gunki, maganar Abba ce ke mishi yawo a kai. "Ka je ka tambayi uwarka Saratu ta gaya maka yadda ta yi ta same ka." Juyowan kansa ne suka fito ruɗu-ruɗu, idon shi ya jawur kamar garwashi. A cikin wannan halin ya isa gida lokacin an fara kiran assalatu. A kicin ya ji motsin Ummi, don haka ya manne a jikin bango, bai san abin da zai yi ba, damuwan ta mishi yawa. Zuwa can Ummi ta fito ɗauke da buta a hannunta. Ganin Dini tsaye jikin ƙofa ya sa ta faɗin, "Auta, menene haka? Kar ka yadda son Asma'u ya sa ka zama rago, don na ga yana shirin zauta ka." "Ummi, ina son na san yadda kika yi kika same ni." Dafa ƙirji Ummi ta tare da faɗin, "Kamanya ban gane ba." "Ummi, ina son na sani wane ne ubana kuma yaya aka yi aka same ni?" Ajiye butan Ummi ta yi cikin faɗuwan gaba ta matsa dab da shi ta ce, "Auta, wani ya ce maka baka da baba ne? Ai kai ka san ubanka, a hannun shi ka taso." Ƙara ƙanƙancewa idanuwan Dini ya yi tare da faɗin, "Ummi, ki faɗa min kawai, kar ki ce za ki ɓoye min wani abu. Na fara mugun tunani a kanki. Mahaifin Asma'u ya ce na zo na tambaye ki yadda kika yi kika same ni." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zamewa ta yi ta zauna a ƙasa, duk da cewa garin akwai sanyi amma Ummi zafi take ji. Idon Ummi lu'u-lu'u ta ce, "Auta, tashi mu yi sallah sai na gaya maka." "Ba zan yi ba Yasin, idan kika ga na bar nan na san matsayata." Bin shi da kallo Ummi ta yi tare da jin nadama irin wacce bata taɓa ji ba, tana matsanancin kuka ta ce, "Auta, akwai kuskure babba da na aikata a baya. Na kasance ni ɗaya iyayena suka haifa, don haka na tashi cikin gata duk da cewa iyayena ba wani ƙarfi gare su ba. Mahaifina yana ƙoƙarin bani tarbiyya daidai gwargwado har na kai munzalin aure, don haka ya min baiko da Yakubu ɗan ƙaninsa. Yana saura wata 2 aurena da Yakubu, wani baƙon matashin saurayi ya sauka a gidanmu. Ina Ina ɗaki na ji Baba ya shigo da shi yana cewa, "Umma ta, ga baƙo nan, mun yi tafiya ne, yana matafi ne, yana neman masauki daga garin Baguma zan can wani ƙauye kafin a kai Naija." Da hannu biyu mahaifiyata ta karɓe shi. Bayan wata ɗaya shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanina da shi, har ta kai idan Yakubu ya zo bana son zuwa wajen shi. Don haka Yakubu ya fara jin haushin Bashir. Da haka soyayya mai ƙarfi ta kama mu ni da Bashir, wato mahaifinka. Shirye-shiryen biki na ana ta yi a gidanmu, don haka na je na samu Baba na ce mishi ni fa yanzu Bashir nake so. Nuna min yayi ba zai yiwu ba don ya riga ya ba Yakubu ne tun ina ƙarama, sannan ya ƙara da cewa ban da abinki Saratu, shi Bashir ina muka san asalin shi, baƙo ne ba. Haka na dage ni fa Bashir nake so, har ana saura kwana 3 ban daina cewa ina son Bashir ba. Bashir ma kullum ƙara hure min kunne yake tare da min wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Ana jibi bikina mahaifina ya zo ya same mu cikin irin wannan hali. Ran shi ya ɓaci sosai, don haka ya kori Bashir. Ni kuma ya fushi da ni. Da misalin ƙarfe 8 na daren ranar maman Yakubu ta shigo da gudu ta ce ga Yakubu can duk an yanke shi, don haka duk suka bi ta aka bar ni kaɗai a gidan. Bayan fitan su babu daɗewa Bashir ya shigo a ruɗe. "Haɗo kayanki mu je." Ban yi wa Bashir musu ba, na haɗa kayana na bi shi. Wannan tafiya tawa ita ta haddasar da halin da muke ciki a yanzu. Na tafi ba tare da sanin halin da iyayena za su shiga ba. Bayan mun isa garin Baguma, tun kafin mu isa gidan su Bashir na fara ganin al'adarsu ta sha bamban da tamu, kusan kowa ka gani da makami a hannun shi. Muna isa ƙofar gidan Bashir ya ja ya tsaya tare da kallo na, sannan ya ce, "Idan muka shiga gida zan ce ke matata ce, don haka duk irin tambayan da za a miki kar ki bari, kar ki sa baki." Bayan mun shiga gidan sun karɓe ni hannu biyu, ko da suka tambaye shi ni wace ce matarsa ya ce da ni. Ɗaki aka ba mu ni da Bashir. Cikin ƙanƙanin lokaci aka samu cikin ka. Sai a lokacin na fara tunanin halin da iyayena suke ciki, amma Bashir a kullum rarrashi na yake tare da bani duk wani abu da nake so, don haka na cire kowa a zuciyata na cigaba da zama har na haife ka. Sosai Bashir da mahaifansa suke nuna maka ƙauna, ba su barin kowa ya dake ka ko da ni kaina ce. Tun kana ɗan shekara 10 kakanka yake tafiya farauta da kai. Bashir ko a kullum cikin koya maka faɗa yake, don haka na matsa a sa ka a makaranta. Bayan ka fara zuwa makaranta sai na kula baka son karatu, ko ka je makarantar ma daga a ce ka yi faɗa da wannan sai a ce ka yi faɗa da wancan. Idan an kawo ƙaranka gida kuwa Bashir dariya yake tare da cewa shi ya san ɗan shi jarumi ne. Idan kuna iyawa ku je ku rama ma ɗanku, komai girman mutum baya kada ka a faɗa, idan da wuƙa ne sai dai a yanke juna, a ƙarshe kuma kai ne ke nasara. Duk abin da ka yi daidai ne a wajen Bashir, ni kaina ba ni da bakin magana. Har zuwa lokacin da ka cika shekara 25, lokacin ne duk ka addabi mutanen garin, na san yana nan a idonka baka manta ba. Kuma a lokacin ne aka nemi babanka aka rasa, wanda hakan ya yi sanadiyyar dawowar mu nan. Kuka Dini yake sosai, take ya ji ya tsani Ummi, yana kukan yake faɗin, "Gaskiya kun cuce ni, ashe duk abin da ya faru da ni ku ne sila, ku kuka jefa ni a cikin halin da nake ciki. Ashe shi yasa da na je ɗaukan Asma'u mu gudu abbanta ya ce tarihi zai maimaita kanshi." Tuni idon Ummi suka ƙanƙance saboda tsabar kuka. "Auta, kar ka sake ka raba Asma'u da gidan iyayenta, don shi ne abin da ya zama min babban kuskure a rayuwata. Na wa iyayena laifi babba, lokacin da na dawo na nemi gafararsu aka ce min shekaransu 2 da rasuwa. Sai filin gidan gashi kana gani." Da hannunta take nuna mai tsakar gidan da suke zaune a ciki tare da ƙara rushewa da kuka. Shi ma Dini kai ya haɗe da gwiwa yayi kuka mai isarsa. Rawan sanyi Ummi ta fara, Dini na kallon ta, amma saboda tsabar jin zafinta da yake ya ƙi kula ta. Zuwa can ya miƙe tsaye ya ɗaga kanshi sama tare da karkace baki don ya riga ya zama mai jiki. Guri ɗaya ya ƙurawa ido sannan ya ce, "Na rantse da sarkin da ke busan numfashi sai na auri Asma'u, babu uban da zan barwa, ina ganin ba uban da zan barwa, ko ana muzuru ana shaho sai ta dawo gare ni." To.
Masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai in ce kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin.